Yaron da sojoji suka kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Garin Zaria, wato Samari, aka je aka cika ƙofar gidan da sojoji kamar yadda kuke gani, wanda har da shugaban sojojin yankin aka je aka wa baban yaron ta'aziyya, kazalika kuma aka kiransa aka babba shi haƙuri tare da al'ummar yanki aka ba su haƙuri. Amma wani abun mamaki, wai a ƙarshe aka ɗauki naira 300,000 aka ba wa mahaifin yaron a matsayin kuɗi ne na ban haƙuri, ko kuma in ce muku diyya. Wanda wasu daga baya suka fito suka riƙa yaɗa a media wai an kai wa baban yaron nan naira miliyan 70, inda gashi kuma ya fito ya karyata wannan abin, ya ce naira 300,000 ce, dan daga ƙarshe ma ba shi ya buɗe kuɗin ba.
Yaro da na bashi wannan envelope, shin Abakar, me ya gaskiya a cikin wannan al'amari? Ya ce an ƙirga wannan kuɗi, abin da ke cikin wannan envelope miliyan 1,300,000, 300,000 ne a cikin envelope, gashi ya
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ga wani mai suna Idris ya fito ya ce wannan abin kunya ne kamar rundunar soja irin wannan ta je ƙofar gidan wanda aka kashe bai ji ba bai gani ba ta ɗauki 300,000 ta ba su. Ya ce da mahaifin yaron ya mayar musu da kuɗinsu, zai ba su kuɗin, sannan shi kuma zai ƙara musu akan wannan kuɗi da suka bayan 300,000.
Send me message that this man has returned the money. Wallahi, I swear to God, I, Chijioke Idris Ngele, will personally give him back the money. And inshallah, any other thing I want to do to the man, obviously as a Muslim, I'm not going to disclose it. You understand? Because I will do it for the sake of Allah. What type of nonsense is this?
Kuma mutane da dama ma sun fito sun yi Allah wadai da wannan abin da ya faru. Wala wannan abin ya daɗa sa na yarda da cewa Najeriya, irin wahalar da ake sha a Najeriya ta wuce duk inda ɗan adam yake tunani. Duk irin laifin da aka maka, aka watsa maka ya tsaba, za ka iya tsaka ka ci ko ka ce shikenan iya ƙoshin lokacin. Muna fata Allah subhanahu wataala ya kawo mana sassauci da kuma rangwame cikin wannan rayuwa ta 'yan Najeriya. Kazalika kuma ya mana yamma da duk wani mugun azzalumin shugaba. Ba iya shugaban ba ma, har a cikin mu inda akwai azzalumi, Ubangiji Allah ya mana yamma da shi.
Subscribe my YouTube.